أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zuwa muku kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, muna tare da babban baƙonmu a wannan zaure, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma a cikin abin da ya gabata mun ɗauko bayanai mabambanta akan abin da ya danganci wato firqatun najiya, jama'a wadda take tsira a ranar gobe alƙiyama. Kusan mun zo ƙarshen wato wannan bahasi da muke a ciki, kuma insha Allahu ta'ala zai kasance yau mun shiga cikin wani maudu'i wanda yake sabo insha Allahu ta'ala. Wannan maudu'in ba kowanne ba ne ba illa haɗin kai na musulmai. To akramakumullahu, a karan farko, duba da kasantuwar yau ne za mu shiga cikin wannan maudu'i ɗin, za mu so mu ji daga gare ku, idan an ce haɗin kai na musulmai, me ake nufi da haka ɗin?
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, Bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi alfirkatun najiya, kuma mun kawo ƙarshen wannan bahasin.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Insha Allah yau bahasin da za mu fara, kamar da kuka bayani, zai zamanto kenan game da abin da ya shahi alwahdatul islamiyya, don haɗin kan musulmi ko haɗin kan musulunci, wanda ba shakka tambayan da kuka wajaha mataki na farko ya dace zamanto kenan an yi bayani a kansa, domin ya zamanto kenan an tantance me ake nufi da haɗin kan musulmi.
Haɗin kai. Na'am. Na'am, akramakumullah. Na'am.
A lokacin da ake magana musulmi su haɗa kai ko haɗin kan musulunci ko haɗin kan musulmi, me ake nufi da haka?
Na'am.
Kuma in an fahimci abin da ake nufi da haka, to zai zamanto kenan dukkan sauran mas'aloli wanda za su biyo baya ƙarƙashin wannan unwanin zai zamanto kenan ya yi sauƙi wurin fahimta.
Na'am. Zai yi sauƙi a gane me ake fahimta. Na'am.
Kuma ba shakka da yawa daga cikin musulmi lokacin da suka ji ana magana game da abin da ya shahi haɗin kai na musulmi,
Na'am, akramakumullah. Na'am.
za ka samu cewa suna da tunani daban-daban. To wannan kuma ya samo asali daga ainihin watan bahasosi da suka sha ji ta hanyar maluma na addini, wanda suka sha bayani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi, sannan kuma da abin da wannan ibara ɗin take nufi.
Na'am. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Saboda haka zai zamanto kowanne akan asasan abin da ya ji zai zamanto kenan ya ɗauki ma'anan wannan ibara ɗin.
Na'am.
To sannan kuma kasantuwan ma'al asaf wannan ba shi ba ne bahasi na asali, wato game da abin da ya shahi su al'amuran musulmi, bai kamata a ce ma ana bahasi ba game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am.
Saboda wani al'amari ne wanda yake shi in an fahimci musuluncin kuma aka fahimci sifofin musulmi, to kai tsaye bai buƙata a ce ana bahasi game da haɗin kansu.
Wataƙila. Na'am, na'am.
Kaman kansu dama haɗaɗɗe ne. To amma al'asaf dalilai da yawa sun sa kan musulmi sun rarrabu.
Ƙwarai, ya kai ga har yanzu dole a ce a yi bayani akan ma me ake nufi da haɗin kai na al'ummar musulmi.
Kuma shi ne, shi ne. To wannan yasa kenan lazim sai an bayyana wannan hakikanin al'amuran, sannan kuma mu ga misali menene mahangan Alkur'ani mai girma game da abin da ya shahe haɗin kan musulmi?
Haɗin kan al'ummar musulmi. Na'am.
Menene mahangan sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shahe haɗin kan musulmi?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hakanan kuma me mahangan hankali da kuma ainihin watan darura ta rayuwa game da abin da ya shahe haɗin kai?
Na'am.
Kuma muna buƙatan mu yi bahasosi daban-daban game da abin da ya shahe mas'aloli wanda suke taimakawa, wato al'amura waɗanda suke taimakawa wurin ƙara haɗin kan musulmi.
Na'am.
Hakanan kuma al'amuran da suke kawo cikas wurin rashin haƙaƙar da haɗin kan musulmi.
Haɗin kai na al'ummar musulmi. Na'am.
Wannan suna da muhimmanci sosan gaske, kuma muna buƙatar mu duba nata'ij ɗinsu. Kowanne idan an ɗabbaka, wata natija za a iya kaiwa zuwa gare ta, sannan kuma wani sakamako ne za a iya kaiwa zuwa gare shi.
Na'am. Za a iya kaiwa zuwa gare shi. Na'am.
To kasantuwan wannan bahasin galiban za ka samu cewa musamman a ƙarshe-ƙarshen nan ba haka ake son ba, ba haka aka cika bayani ba a kan shi.
Na'am malam.
Kamar da yawa suna kauce ma wannan bahasin saboda wasu dalilai.
Na'am.
Ko game da haɗin kan musulmi.
Ma'ana bahasi na batun haɗin kan al'ummar musulmi.
Tare da cewa babu wani musulmi wanda bai idrakin muhimmancin wannan haɗin kai.
Haɗin kai na al'ummar musulmi.
Tun suna fahimtar menene muhimmancin haɗin kai.
Tabbas.
Idan musulmi sun haɗa kai, wani mustawa ne za su iya kaiwa akan dukkan ainihin watan abin a cikin al'amuransu na rayuwa da al'amuransu na addini.
Al'amuransu na rayuwa. Da ma kuma wajabcin shi malam.
Shi ne.
Kasantuwarsa wajibi.
Ka gani? To duk suna fahimtar wannan, amma ka samu cewa ana kauce ma. Kuma da yawa za ka samu cewa suna amfani da kuma ta'assubancinsu na mazhabi da ƙungiyancinsu, kuma irin mawƙi'iyan da suke da shi abin a cikin mujtama ɗinsu, suna kauce ma irin wannan bahasin, ganin cewa ba su buƙatar ma wannan abu ya haƙaƙa.
Na'am. Na'am.
To kuma tunaninsu kawai suna ganin cewa abin da suka fahimta shine lazim kuma kowa ya zo ya bi wannan tunanin. In ba haka nan ba to ya hita ma daga ainihin watan asasan da'ira na addinin musulunci.
Na'am. Addinin musulunci. Na'am.
Kaga wannan matsala ne.
Matsala ce babba.
To kuma kamar na bayani kan cewa baya baya na ina nuna kenan kamar za a ce a cikin wannan ƙarni ɗin.
Na'am.
Za mu ga cewa kamar akwai wani yunƙuri ɓangaren abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ƙarƙashin jagorancin nizamin jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda al-Imam al-Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi ya assasa.
Alaihimussalam. Na'am. Na'am.
Kuma ya da'awa ya zuwa ga, ya kira ya zuwa ga su musulmi kan ya zamanto kenan sun dinga haɗuwa tsakaninsu, sun kusance junansu, sannan kuma sun dinga tattauna mas'alolin duniyar musulunci baki ɗaya, wanda zai ja musulunci da musulmi amfani kuma da kawar da abin da zai kawo musu matsala.
Na'am. Na'am.
To wannan za mu iya cewa ana irin wannan tarurrukan kamar ɓangaren abin da ya shafi makon haɗin kai wanda ake yi daga 12 na Rabiul Awwal zuwa 17 don shekara.
Na'am. Duk shekara kenan.
Kaga sai zamanto wani bahasi ne kawai na shekara zuwa shekara.
Kenan kwanaki ne ma malam masu yawa kenan.
Shi ne kawai kwanuka kamar sati guda kenan ko ƙasa ga haka a kowane shekara.
Kamar sati guda. Na'am.
To sai zamanto da an yi wannan taron, misali an gayyace malaman mazhabobi daban-daban da firak daban-daban, an yi wannan taron an watse kuma shi kenan.
Na'am.
To tana yiwa kuma ba ayyuka ba ne za a ci gaba da yi. Na'am, wasu wurare suna kula sosan gaske kuma suna iya ƙoƙarinsu. Amma wasu ɓangarori za ka cewa kawai za a koma gidan jiya ne, kuma sai wani shekara kuma mai zuwa.
Na'am.
Sannan a sake tunawa ma da wannan mas'alan kan cewa tana da muhimmanci a zo a yi.
A sake tunawa da batun haɗin kai, a zo a zauna a yi tarurruka a kai.
Shi ne.
Na'am, bayan an gama kuma kowa ya ƙara komawa inda ya fito.
Ka gani. To haka nan kuma ɓangaren abin da ya shafi ƙungiya ta OCI na abin nan conference ɗin ainihin watan ƙasashe na musulmi.
Na'am.
Su ma in dai ba wata matsala ta taso ba, misali yana da wahala ka ji an ce misali sun zauna haka. To kuma su ma tasirin aikinsu ba haka ake ganin shi ba game da abin da ya shahi al'amuran musulmi.
To a taƙaice dai ina son ishara kan cewa bahasi ne wanda an kauce mai kuma bai kamata bai zamanto bai cancanci wannan kaucewa ba.
Gaskiya ne. In an yi duba da yanayin muhimmancinsa da kuma fa'idarsa da yake a cikin al'ummar musulmi.
Mai sosan gaske shine. To kuma wani lokaci idan ana bahasin shi za ka samu cewa malamai suna bahasin shi a wurare daban-daban. Misali ɓangaren abin da ya shahi
Na'am.
kamar suna ganin cewa misali bahasi ne wanda ya shahi al'amuran akhlaq, al'amuran zamantakewa da kuma mu'ashara na tsakanin musulmi.
Mana kyawun ɗabi'u kenan. Na'am.
Saboda haka bai da alaƙa da ɓangaren abin da ya shahi ko shari'a ko kuma ɓangaren abin da ya shahi aƙida.
Na'am.
Wasu kuma suna ganin ya shahi al'amuran shari'a bai da alaƙa da al'amuran aƙida.
Na'am.
Wasu suna ganin yana da alaƙa da al'amuran aƙida bai da alaƙa da sauran. Wasu kuma suna ganin kai dukkan waɗannan majal ɗin yana da irtibati saboda akwai matsaloli da yawa wanda za su iya su shiga ƙarƙashinsa wannan bahas.
Na'am.
Samun ɓangaren aƙida ne ko ɓangaren shari'a ko ɓangaren akhlaq.
Ma'ana ko ina dai ya kamata ya zama an samu haɗin kai kenan kowane ɓangare.
Shi ne, shi ne. To shi yasa za ka samu cewa ɓangaren malaman misali su misali musamman mu wannan zaman namu galiban kan abin da ya shahi aƙida ne da kuma raddin shubuhohi wanda ake bijirwa game da abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am, akramakumullah. Alaihimussalam. Na'am.
To kuma mun so ya zamanto mun shigo da wannan bahasin saboda ya zamanto kenan ya kammala wancan bahasi wanda muka riga muka gabata game da abin da ya shahi rarrabuwan ita al'umma.
Na'am.
Kan cewa kuma manzo ya ba da labari kan cewa al'umma za ta rabu sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kuma muna buƙatar mu san cikin waɗanda za su tsira wanne ne da wane dalili kamar da bahasi ya gabata.
Na'am.
To kuma yanzu mun so ya zamanto kenan mun yi bayani game da abin da ya shafi haɗin kan musulmi kan cewa misali idan ana buƙatar ya zamanto kenan an kusance ainihin waton hanya ta tsira, dole ana buƙatar ya zamanto kenan an koma ma asulla.
Na'am.
Kuma koma ma asulla shine zai iya rage kaihin saɓani wanda adda kwai tsakanin musulmi.
Na'am. Al'ummar musulmi.
To kuma da ba haka aka yi ba, to bayan da za a yi zamanto an kama hanya ma wurin haƙaƙar da abin da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana a matsayin mahuta wanda zai zamanto kenan ya tseratar da ainihin watan al'umma daga shiga cikin azaba na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Kenan malam, in mun fuskance ku daidai, kuna nufin ma'ana bahasinmu da ya gabata yana da alaƙa da wannan da za mu muke magana a kai.
Shi ne. Kuma kamar da muka ce za mu ishara zuwa ga mas'aloli daban-daban wanda ake bahasi ƙarƙashin ainihin watan wannan unwani.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Amma malamanmu ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam
Alaihimussalam.
wa da yawa suna bahasin wannan mas'ala ɗin a babin aƙida. Kasantuwan cewa al'amarin da zai haɗa ainihin watan musulmi a masu zamanto a matsayin al'umma guda.
Al'umma guda ɗaya.
To wannan al'amarin yana da irtibati da sha'anin aƙida.
Na'am.
Don da akwai ɓangaren shi ma abin da ya shahi shari'a, akwai ɓangaren abin da ya shahi akhlaq, amma galiban abin da ake bahasi wanda nan ma mun sha nanata wannan mas'ala za ka samu cewa da irtibati da janibi na ainihin watan aƙida.
Na'am. Na'am.
Al misali akwai littafi na ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam mai suna Mahdi Al-Kashani.
Alaihimussalam.
Ya rubuta littafi mai suna Durusun fil Aqaid al-Khassa bi Shi'a al-Imamiyya.
Na'am.
Take littafi ne wanda yake bayani game da darussa na aƙida wanda suka keɓance makaranta ta Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya.
Na'am.
To a cikin wannan littafi ɗin ya yi bahasi bayan ya gama bayani game da abin da ya shahe guluwi a cikin sha'anin addini.
Na'am.
Sai zo da wannan bahasi da unwanin Al-Wahdatul Islamiyya.
Ma'ana zurfafawa kenan cikin lamarin addini, guluwi, wuce gona da iri.
Shi ne wuce gona da iri da kuma zurfafa a cikin sha'anin addini.
Na'am. Na'am.
To a cikin shahi na 398 ya zo da wannan unwanin ƙarƙashin darasi na ainihin watan 23 da cewa Al-Wahdatul Islamiyya.
Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah.
Shi ma yana cewa ya yi iktibasin wannan bayanin ne daga ainihin watan littafin wani daga cikin malamai wanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya karɓi ransa, yana daga cikin mu'asirin, kamar kusan yanzu za mu iya cewa shekara 8 haka da rasuwansa.
Na'am. Da rasuwarsa ke.
Shi ne farkon ainihin watan shugaba na majma na at-taqrib bain al-mazahib al-islamiyya.
Na'am.
Wato ana kiransa Sheikh Muhammad Wa'iz Zade al-Khurasani. To a littafin shi ne shi wannan malamin ya yi iktibasin waɗannan bayanai wanda suka shahi al-wahdatul islamiyya.
Na'am. Na'am.
To dakikan kuma ya fara da wannan tambayar da kuka bijiro mana a farkon bayanin ku kan cewa na'am, mal maqsud bil wahdatul islamiyya.
Na'am. Na'am akramakumullah.
Farkon tambayan da ya tsara tambaya shi ne, shin me ake nufi da ainihin watan haɗin kai na ainihin watan musulunci?
Tambayan da muka yi kenan muka bujuro da ita. Al'umman musulmi. Na'am.
To kuma sai bayanin wasu tasawurat wanda adda kwai cikin kwakwalen mutane, wanda za ka samu cewa galiban cikin kwakwalen amawan mutane, sannan kuma shi ma natijan abin da suke ji ne, sawa'an daga malamai kuma daga musakkafai ko abin da ya kama da hakan.
Na'am. Na'am.
To yana cewa qad yatasawwar ahadun annaha ittifaqul muslimina jami'an fi kulli shu'unihim al-aqaidiyya wal ibadiyya. An ce tana iya wani daga cikin musulmi ya ɗauka kan cewa, sawwara cewa abin da ake nufi da haɗin kai na musulmi ko haɗin kan musulunci yana nufin kenan ya zamanto musulmi baki ɗayansu sun yi ittifaƙi a cikin dukkan sha'anoninsu na ainihin wato aƙida da kuma ibada.
Na'am. Na'am.
Wato ya zamanto kenan an haɗu a aƙida da kuma a ibada ba inda aka saba.
Da ibada. Na'am.
Tana wani ya ɗauka kan cewa in ana wannan magana game da abin da ya sha haɗin kai haka da irin wannan ma'anan ake nufi.
Haka ake nufi. Na'am.
Hakanan kuma wa fi kulli al'adat wa taqalid, hakanan ɓangaren abin da ya shahi al'adu da ainihin watan taqalid daban-daban, kamar abin da ya shahi abin nan sunnonin mutane da kuma abun da suka gada da al'adunsu, sakafofinsu, ya zamanto don an koma zuwa ga wani abu guda.
Na'am. Na'am. Duka an dunƙule an koma. Na'am. Ana yin irin abu guda ɗaya.
Yana nun shi ne yawwa.
Na'am. Kamar yadda yanzu ma malam kusan haka ɗin, kamar da yadda ya faɗa, za a ga wasu suna ɗauka kamar in an ce haɗin kan haka ne ake nufi, cewa dole ne misali a ce in wancan izala yake ko in wancan shi'a yake ko kuma Tijjaniya ko ɗariƙa ko kaza, duka dai dole ne ya zama abu ɗaya ne za a tafi a yi iri ɗaya na ibada ko kuma na addini baki ɗaya duka dai.
Watan kenan kusan haka ne yake shi ne. Na'am. Shi ne, shi ne. Na'am. Ka gani?
Na'am.
To ya ƙara bayani kan cewa ai an yandawi al-muslimun masharik al-ard wa magharibaha tahta liwa'i hukumatin wahida. Ya zamanto duk musulmi watan gabashin su, gabashin watan gabashin ƙasa da kuma yamma, ya zamanto kenan duk sun kasance ƙarƙashin kenan tuta na hukuma guda.
Na'am. Gabas da yamma. Eh. Na'am.
Kenan ya zamanto kawai hukuma guda take iko gabas da yamma duka.
Misali kamar a ce shugabansu guda ɗaya ne.
Shi ne wa qanunun wahid, kuma ya zamanto doka guda ne
Na'am. Yake aiki.
yake aiki a kansu, wa siyasatun wahida, hakanan wa nizamun siyasi wa iqtisadi wahid, hakanan kuma ya zamanto nizamin siyasan su da tattalin arzikin su duka ya zamanto abu guda ne yake iko a kansu.
Na'am. Bai ɗaya ne duka baki ɗaya. Na'am.
Kaga wannan tasawur ne za ka same shi a cikin kwakwalen wasu daga cikin awon mutane daga cikin musulmi suna da wannan a matakin farko kenan.
Gaskiya ne, da yawa daga cikin mutane wannan.
Na biyu, au annaha ta'ani insihar al-qawmiyat wal anasir wa shu'ub wa dhawbaniha fi majmu'atin bashariyya wahida.
Na'am.
Cewa misali ya zamanto kenan dukkan ƙabiloli da addakwai ya zamanto da shu'ub daban-daban, ya zamanto gaba ɗayan sun koma abu guda, sun zamanto majmu'a ta ainihin wato 'yan adam guda, khaliyatun min kulli hazil ikhtilafat, ya zamanto kuma sun wofinta daga dukkan ainihin wato wani ikhtilafi wanda addakwai tsakaninsu.
Duk wani saɓani ya zama an ɗinke shi, ba wani saɓani.
Shine yawwa, bi ma'ana takhalliha an kulli aqaidiha wa a'rafiha wa qiyamiha al-mahalliyya li ajli al-wahda.
Na'am.
Ya zamanto kenan sun aje komi nasu ban aƙida, al'adunsu, ɗabi'unsu, komai ya zamanto wanda suka saba da shi, zamanto don sun aje shi saboda ainihin watan wannan wahada.
Na'am. Na'am.
To shine yake cewa mithlu hazihi tasawurat Al-khiyaliyya taj'al mafhum al-wahda mustahilan.
Na'am.
Ce irin wannan tunani, irin wannan tasawurat, irin wannan khayalat din suna sanya mafhumin wahada, ma'anan wahada ya zamanto wani abu ne mustahil wanda bai yiwa kenan, yana da wahala ya zamanto.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Me yasa?
Yani da irin wannan ma'anar da aka ya ambata cewa zai wahala ya zama haɗin kai ya zama da irin wannan ma'ana.
Li'annahu da irin wannan ma'anan shine ya zamanto da wannan ma'ana.
Na'am.
Wato li'annahu ya ta'arad ma'a sunanillah wal fitra wat tabi'a wat tabi'at al bashariyya.
Na'am.
Saboda ya saba ma ainihin watan sunnoni na Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya halicci mutane ƙabiloli da shu'ub, kuma sun bambanta da juna.
Mm.
Kowane mutane da al'adunsu da ɗabi'unsu, sakafansu.
Mm. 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 Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Wannan me shine ka gani min zakar wa unsa ahsantum lita'arafu. Ka gani wannan ya nuna mana hakikatan Allah, sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala da ɗabi'a da ɗan adam ba ta karɓan irin wannan tasawur.
Mm. Mm. Na'am.
Ya zamanto da wannan ma'ana ɗin zai zamanto kenan ana neman wahada.
Na'am akramakallah.
To kenan in ba haka ba ne da wani ma'anan kenan wahada zai zamanto kenan, ko kuma haɗin kan musulunci ko haɗin kan musulmi da wani ma'ana kenan zai iya zamanto kenan ya dace a yi bayanin shi.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am akramakumullah.
To ya ishara nan wurin game da
Tunda haka malam mai irin wannan tasawurin, mai irin wannan tunanin yanzu in ya ji zai ce to in ba haka za a yi ba to ya za a yi kenan?
na'am. To ya za a yi, ka gani?
Eh, ya za a samar da haɗin kan? Wannan ai shine haɗin kai.
Shi ne.
Mm.
Kaga ko kuma ɓangaren abin da ya shahi yanzu
Mm. Ƙwarai, ko kuma jin tsoron misali ka a raba shi da abin da ya taso yana yi.
shi ne ko irin waɗanda suke danƙara ma mutane aƙidansu misali, ba su son ya zamanto wani ya aƙidantu da wata aƙida in ba aƙidarsu ba, ko ba su son wani ya mazhabantu da wata mazhaba in ba mazhabarsu ba.
Sai ce to yanzu ya ake so a yi? Na'am. Mm. Wanda ba tasu ba. Na'am.
Saboda haka yana ganin kenan duk abin da kake yi sai in ka bar shi ne ka zo a wannan lokacin za a iya haɗa kai da kai.
Mm. Mm. Kai irin nasa.
Shi ne. To in ba haka nan mutum za a haɗa kai da kai ba.
Mm.
Saboda shi abin da ya ɗauka dole sai ka bar naka sannan ka zo ya zamanto ka yi musharaka tare da shi sannan zai.
Haɗin kai ba zai yiwu ba. Mm. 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 Na'am.
Shi ma taraful muqabil yana ganin shi ma in dai ba ka bar naka ba ne ka zo tare da shi kenan ba a haɗu ba.
Mm. Na'am.
Da waɗanda suke ganin kan cewa kawai hanyoyi ne na yaudara misali.
Mm.
Kamar kana iya samu kamar yanzu haɗin kan tarukan haɗin kai da ake yi, wasu suna ganin hanyoyi na yaudara na jawo mutane don a maida su wani abu daban misali.
Shi haɗin kan ma. Mm. Mm. Eh. Mm.
Kaga wannan mummunan zato ne saboda ba su da masaniya game da abin da ya shahi asrar da kuma nawaya na mutane.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Zahirin abin da suka yi duniya tana kallon shi, kuma maƙiya na addinin musulunci ma suna kallon shi a matsayin haɗari gare su.
Mm. Haɗari ne, na'am.
To amma wani ya ce a yaudara ne, ana son a yaudara musu.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Kuma malam ta wannan hanyar ne dole dai abin da ake so ɗin za a iya haƙƙaƙa shi. Misali na samar da haɗin kai. Tunda in ba a yi haka ɗin ba to ya za a yi kenan?
Eh shi ne ba ka gani kuma zai zamanto kawai ana ta cutuwa ne.
Sai a zauna ba haɗin kai. Ana ta cutuwa tabbas.
Ka gani?
Gashi Allah ya umarci al'umma kuma akan cewa lalle lalle ɗin su haɗa kai.
Eh shi ne.
To kaga dole dai akwai buƙatar haka ɗin.
Ka gani? Lazim ne.
Mm.
To shi ne ya ci gaba da bayani yana cewa linaqud ila islam. Saboda haka yana buƙatar mu koma ya zuwa ga ainihin wata musulunci wa nanzur ila tahdidihi li mafhumil wahda wa muradihi minha.
Na'am. Mm. Na'am.
Muna buƙatar mu koma zuwa ga musulunci mu gani yayaye musulunci ya iyakance ma'anan wahada na ainihin watan musulmi, sannan kuma menene muradin musulunci a lokacin da ke bayani game da abin da ya sha haɗin kan musulmi.
Mm. Na'am. Na'am.
Wal istikshaf al-amr yumkin taharrihi fi thalathati majalat. Muna buƙatar mu fahimci wannan ya bayyana mana, to lazim muna buƙatar zaman to muke nan mun hango shi a majal guda uku wanda nan wurin fara bayanin su.
Mm. Mm.
Kenan nan wurin yana cewa al'awwal na farko al-ismu alladhi atlaqahu al-islam al-majmu'at al-islamiyya al-muwahhada. Muna buƙatar mu duba mu gani tunda idan ana magana haɗin kan musulunci ko kuma haɗin kan musulmi ko ana bayani game da abin da ya shafi wahada, to za ka samu cewa ana bayani game da wata majmu'a, wata jama'a.
Mm. Na'am.
Wadda wannan jama'a ɗin ta musulunci ce kuma wadda take ƙwaya guda ɗaya rak, wadda take ainihin watan addinantuwa ta hanyar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
To muna buƙatar mu ga wani suna ne musulunci ya cira ta ma wannan majmu'a. Wata majmu'a musulma wadda take kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kuma wadda take ƙwaya ɗaya rak, wani suna ne musulunci ya mata itlaqi ya cira ta mata.
Na'am.
A mataki na biyu, ma zakarahu al-islam min sifatin wa wajibatin li hadhihi al-majmu'a.
Na'am.
Abinda ainihin wata musulunci ya yi bayani game da abin da ya shafi wannan majmu'a ɗin, waɗannan jama'a ɗin, menene ainihin watan sifofinsu, sannan kuma menene wajibatikansu, waza'if ɗin wanda suka rataya wuyansu.
Na'am. Su al'umman musulmi kenan.
Shine a mahangan musulunci.
Na'am.
A mataki na uku yana cewa ahdafu hadhihi al-majmu'a wa maqasiduha. Ahdaf ɗin wannan ainihin watan majmu'a da kuma maqasid ɗinta, manufofinta.
Manufofinta, na'am.
Watan menene ta sama gaba, wani abu ne ta sama gaba, me take hankoro, sannan menene manufofinta. To wannan kaga kenan idan muna buƙatar mu fahimci wannan, lazimi zamanto kenan mun koma ma Alkur'ani mai girma a matakin farko, saboda idan ana buƙatar ya zamanto kenan a fahimci sunan da musulunci ya ma irin wannan, ya iyakance ma irin wannan majmu'a musulma wadda take ƙwaya ɗaya, guda ɗaya rak, sannan kuma take kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am, akramakumullah.
Dole muna buƙata a matakin farko ya zamanto kenan mun koma ma Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Misali shi Alkur'ani yana bayani game da ainihin watan wannan majmu'a, wani suna ne ya mata ainihin watan itlaqi.
Na'am. To akramakumullah, la'alla ko za mu je hutu, in muka dawo sai ya zama an ɗora mana, duba da na ga kamar za ku shiga sabon kan gaban magana haka.
To, okay. To, insha Allah, khair.
To insha Allahu ta'ala. To masu kallon mu masu daraja, kuna sauraron mu, kuna kallon mu daga nan gidan TV Alwilaya Hausa, a inda shirin Magadan Annabawa yake zuwa muku kai tsaye. Lokaci yayi da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, insha Allahu ta'ala idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa daga hutu a cikin wannan shiri namu na Magada Annabawa. To akramakumullahu, mun sake waiwayowa insha Allah zuwa gare ku.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa idan muna buƙatar ya zamanto mun fahimci wani suna ne musulunci ya iyakance ma ainihin watan wannan jama'a musulma wadda take kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kuma ƙwaya ɗaya rak.
Na'am, akramakumullah. Na'am.
Muna buƙata a matakin farko ya zamanto kenan mun koma ma ainihin watan Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Mu ga kasantuwan shi shine masdari na farko daga cikin masadar na ainihin watan shari'a na addinin musulunci. Dole muna buƙatan da ma aƙida na ainihin watan addinin musulunci. Muna buƙatan ya zamanto kenan mun koma masa.
Na'am.
Mu gani misali wani suna ne ainihin watan yake itlaqi akan ainihin watan wannan majmu'a.
Na'am.
Shine nan wurin ya fara ishara zuwa ga wannan bayani kan cewa yutliqu al-Qur'anul Karim ala hadhihi al-majmu'a al-bashariyya al-maqsuda ism al-mu'minin al-muslimin. Kamar misali mutum ya koma ga ainihin watan khitab ɗin Alkur'ani, za ka samu cewa Allah yana bayani game da abin da ya shahi jama'a wannan majmu'a musulma.
Na'am.
Za ka samu kuma yana magana ainihin watan da sifa, watan nan wurin kenan yana magana da sifan su muminai da suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma yana magana da su a sifan su musulmi wanda ainihin watan suka musulunta, suka ainihin watan sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Da ake so ta haɗa kanta. Na'am. Na'am.
Wannan kaga kenan sunaye guda biyu ainihin watan wanda ta ɓangaren abin da ya shahi sifan wannan majmu'a.
Na'am.
Wato wannan majmu'a mu'mina ce, wannan majmu'a kuma musulma ce.
Kuma musulma ce. Na'am.
To haka nan kuma yake cewa lima ya tahalla bihi afradu hazil majmu'a min imanin wa islam, saboda abin da suka sifanto da shi ainihin wato wannan majmu'a na imani da musulunci.
Na'am.
To kuma yake cewa wa hadhihi tasmiya tuqabil al-majmu'at al-bashariyya al-ukhra. Idan aka duba za ga cewa kenan wannan tasmiya din Wanda Allah ta'ala ya ba wannan majmu'a na ainihin watan mumina shine ya yi muƙabala da ainihin watan sauran ainihin watan majmu'at wanda suke na 'yan adam na daban wanda su ba musulmi ba ne, min al-yahud wan nasara wal majus was sabi'in wal mushrikin.
Na cewa musulmai muminai. Na'am. Mhm. Na'am.
Za ka samu kenan su kuma wannan nasu tasmiyan daban ne a muƙabil ɗin wancan.
Daban ne, na'am. Kenan kamar wannan tasmiya ɗin, wannan sunan da Allah ya ba wa su wannan al'umma ɗin, ya sa kenan ya raba kamar mutane biyu.
Mai shi ne.
Kenan akwai musulmai muminai da kuma waɗanda ba musulmai ba muminai ba.
Na'am. Mai shi ne.
Na'am.
Sannan kuma ke cewa kamar anna hunaka lafzan akhar yutliquhu al-Qur'an huwa al-umma. A ɓangare guda kuma akwai wani lafazi wanda Al-Qur'an yake itlaqin shi akan wannan majmu'a, yana kiranta da al'umma.
Na'am. Na'am.
A gani wa yazhar annahu aksar tabyinan li mafhum al-wahda bain al-jama'at al-islamiyya, kuma yana bayyana kan cewa shi wannan lafazin na al'umma shine kenan zai fi bayanin ainihin watan ɓangaren abin da ya shafi maƙasudin ainihin watan haɗin kan ita al'umma, ainihin watan wannan al'umma musulma.
Na'am.
To kuma idan za mu koma ma Alkur'ani mai girma a wurare daban-daban, misali ya ishara akan haka, don da ana samun saɓani ɓangaren abin da ya shahi lafazin al'umma me ake gwargwadon ayoyin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Ka kenan mutum yana buƙatar ya koma ma istimalat na shi Alkur'ani ga ainihin watan wannan lafazin.
Na'am.
Al misali aya ta 92 cikin Suratul Anbiya yana bayani cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun.
Na'am.
Haka ne. Hakanan kuma ya ishara cikin Suratul Baqara wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ya kira wannan majmu'a da cewa misali al'umma ce, ko kuma wa likulli ummatin rasul.
Na'am.
Haka ne. Hakanan kuma wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula cikin surori na Suratul Baqara, Suratul Yunus da An-Nahl da sauransu.
Na'am.
To kaga wannan bayani ne na ainihin watan wannan lafazi wanda Alkur'ani ya itlaqin shi zuwa ga wannan majmu'a musulma. Sai ke cewa wa hadhihi al-ayat al-karimat wa amsaluha tutliq ala atba'i kulli dinin ilahiyyin ism al-umma.
Na'am. Na'am.
Hakan duk wanda al'ummar da take bin wani addini wanda yake da dangantaka da Allah subhanahu wa ta'ala, to ana kiransu al'umma.
Na'am.
Ka gani? Saboda haka zai zamanto kenan duk abin da zai zamanto ƙarƙashin wannan lafazi na ma'ana zai zamanto shine yake ainihin watan masala wannan ainihin watan al'umma ɗin.
Na'am.
To haka nan ɓangaren shi ma Annabi Ibrahim misali, Allah ta'ala ya siffanta shi kan cewa alaihi salam, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
Alayhi salam. Qanitan lillahi hanifa.
Kaga kenan shi Allah ta'ala ya ce shi kan shi kaɗai matsayin al'umma ne yake.
Na'am.
Suna cewa ai nan al'umma ta zo da ma'anan misali al-muqtada wal muhtaza, wato shi abin koyi ne a cikin ainihin watan tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am.
To a nan wurin duka yana nuna mana kan cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya kalli wannan majmu'a musulma wadda take ana kallonta a matsayin abu guda, kasantuwan ta yi imani da abu guda wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Hakanan kuma tana ƙarƙashin annabi guda, sannan kuma tana ƙarƙashin saƙo guda wanda shi wannan annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan tana mumarasan ibadat daban-daban kuma iri guda a lokaci guda. Saboda haka wannan al'umma ce hakikatan wadda take masala ainihin watan ma'anan wannan kalma ɗin tamaman, kuma ana kallonta a matsayin al'umma ce guda, watan ba al'umma ba ce wadda take rarrabe.
Na'am.
Wannan zai zamanto kenan ishara ne zuwa ga
Duk da cewa sunayensu ya bambanta daban-daban.
na'am a kowane zamani.
Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan ma'anan ainihin watan haɗin kan al'umma muna iya fahimtar shi ta nan wurin kan cewa wata jama'a ce musulma wadda take ƙwaya ɗaya rak, kuma wadda take ta imani da Allah subhanahu wa ta'ala, take kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sannan take akan addini guda.
Na'am.
To haka kenan asalatan wannan al'umma ɗin haɗaɗɗa ce.
Saboda haka zai zamanto kenan ɓangaren abin da ya shahi rarrabuwa wani abu ne wanda yake ya biyo baya sakamakon wasu al'amura wanda nan gaba za mu ishara kansu cikin matsalolin da za mu tattauna.
Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm. Kenan malam da shaidar Ƙur'ani a asali al'umma a haɗe take.
Na'am, shi ne, ka gani, shi ne.
Na'am. Ta al'ummar musulmi. Mm.
To nan wurin sai ishara kuma game da abin da ya shahe wahdatul aqida, wadda ita mun sha ishara akan ainihin watan wannan mas'ala, bayanai daban-daban game da abin da ya shahe usuluddin.
Na'am. Mm. Na'am.
Tunda idan muka duba kan cewa, kamar na ishara kan cewa wannan bahasi na haɗin kan musulmi yana da irtibati da bahasi na aƙida ta wannan jiha ɗin ne.
Mm. Na'am.
Ɓangaren abin da ya shahi wahdatul aqida kuma shine matakin farko wanda suke bahasi a kan shi.
Mm.
Cewa dole ya zamanto kenan aƙida ya zama abu guda. Kuma dole ya zamanto wannan aƙidan shine zai mai da al'umma abu guda.
Mm. Ta dunƙule ta zama abu guda ɗaya.
Shine ta yanda bayan da za ka yi zamanto ka hidda wani daga wannan al'umma ɗin ma daman yana aƙidantuwa da wannan aƙida ɗin.
Mm. Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan wannan al'umma za ta zamanto al'umma ce musulma.
Mm.
Duk wanda yake cikin wannan da'ira musulmi ne.
Mm.
Duk wanda yake cikin wannan al'umma ɗin, wannan ƙarƙashin wannan tuta ɗin musulmi ne.
Mm.
Wani bai da 'yanci ko dama ko haƙƙi ya zamanto kenan ya hidda shi ƙarƙashin wannan ainihin watan tuta ko cikin wannan da'ira ɗin.
Mm. Mm. Daga cikin wannan da'ira ɗin. Na'am.
Saboda haka kenan zai zamanto lazim ne ya zamanto an aƙidantu da waɗannan aƙidu.
Na'am.
To kaga mun ishara kan cewa akwai ɓangaren abin da ya shahi at-tauhid, akwai kuma annubuwa, akwai kuma al-ma'ad.
Mm. Na'am. Na'am.
Waɗannan usul guda uku a babin aƙida lazim ne ya zamanto kenan musulmi ya aƙidantu da waɗannan itiqadat, lazim ne.
Mm. Na'am. Na'am.
Tunda kamar misali shi bai da alaƙa da bahasin da ake yi kan cewa misali shi wannan misali dole sai ka.
Wato waɗannan abubuwan guda uku kenan: kaɗaita Allah da kuma wato imani da manzanci na manzanni da kuma makoma ranar sakamako kenan.
Na'am, na'am, shi ne.
Mm.
Kenan nan wurin ba ana magana ba ne kan tana wani ya ɗauka kan cewa kenan ana nufin kenan kowa ya bar aƙida shi ya zo wata aƙida.
Mm. Na'am.
Wace ba haka ake nufi ba. Ana maganan wahdatul aƙida ba yana nufin ba kowa ɗin wani ya bar misali aƙida shi ya zo ya aƙida guda.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Ana magana ne kan asalin aƙida wanda ya maida kowane mutum musulmi.
Mhm.
In dai mutum yana son ya zama musulmi to dole ya aƙidantu da wannan aƙida.
Na'am.
In kuma bai aƙidantu da wannan aƙidan ba, abubuwan nan guda uku, to dole ya zamanto ya huta.
Mm. Abubuwan nan guda uku. Na'am. Mhm. Su ne za su fitar da shi.
Shi ne za su fitar da shi.
Mm. Ba wani abu ba saɓanin wannan.
To shi ne, shi yasa a bahasin takfir duk waɗanda suke bayani game da ainihin watan kafircin wasu majmu'a daga cikin musulmi, za ka samu cewa madogaransu bai da irtibati da waɗannan usul guda uku.
Na'am. Mm. Ɓangarori na musulmai. Na'am. Mm.
Yana da irtibati ne da wasu usul daban wanda kuma ba su shiga cikin usuluddin in ya dace zamanto an kira su usulul mazhab, ko kuma kwata-kwata ba ma shi ne ko cikin furu, ko ma wani lokaci wasu ayoyi ma wanda ba su kai sun kawo cikin addini akan asasansu ana iya kafurta wani.
Na'am. Mm. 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 Ko ya kasance ma cikin furu' ne ma wasu abubuwa ne wanda ba usul ba ne. Mm. Na'am, na'am. Mm. Kuma wasu abu wasu ƙiyasi ne ma saboda kaza kaza shi kenan.
Shi ne a gani.
Na'am.
To saboda haka idan ka duba misali ɓangaren abin da ya shahe bahasin adalci, ɓangaren imamiyya ko ɓangaren mu'tazila, nan wurin sun haɗu.
Na'am. Mm. Na'am, akramakumullah.
Bahasin imama nan wurin kuma imamiyya sun rabu da kowa. Su kaɗai ne suke itikadi kan cewa al'imama, itikadi da imami guda 12 bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam asali ne daga cikin usuluddin.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kaga wannan kenan a ɓangaren su zai zamanto kenan usul ne na mazhab, amma ba usul ba ne na addini.
Na'am.
Na'am, ko na'am, amma wanda yake cikin wannan mazhab ɗin to yana itibarin su usul ne na addini.
Mm. Na addini ba. Mm. Mm.
Amma wanda yake wajen wannan mazhab ɗin shi yana itibarin wannan abun usul ne na mazhab.
Na mazhabinsu, na'am.
To saboda haka su ba a ɗaukan su a matsayin ma'auni
Mm. Kuma hakan ba sa kallon cewa misali wanda bai yarda da su ba ko ya fita daga cikin addinin musulunci.
ya hita daga cikin addinin musulunci, yana nan a matsayin musulminsa.
Na'am. Mm.
Na'am.
Saboda haka zai zamanto kenan su waɗannan usul ɗin suna da muhimmanci sosan gaske kan cewa su ne suka mai da aƙidan musulmi abu guda.
Mm. Na'am.
Na'am, akwai aƙida misali aka zo bahasin tauhidi, misali a maka bahasi a dunƙule kan cewa kai imani kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne, baya da abokin tarayya, shi kenan.
Mm. Na'am.
Saboda haka baka shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kana bautan Allah ƙwaya ɗaya rak.
Mm. Shi shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba.
Saboda haka shi kaɗai ne kake bauta, baya da abokin tarayya.
Mm.
Wannan a dunƙule bahasin tauhidi.
Na'am, akramakumullah.
Ka yi imani da Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam ɓangaren nubuwa kan cewa annabi ne, manzo ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Saboda haka ka yi imani da duk abin da ya zo da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka kana itikadi da ainihin watan manzancin shi. Wannan kenan a dunƙule. Haka nan ka yi imani da makoma kan cewa wannan rayuwan bayanta mutane za su koma ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ta'ala zai yi hisabi, sannan kuma zai yi sakamako, sannan a fara wata rayuwa daban.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To wannan a taƙaice imani da waɗannan usul ɗin ya isa ya mai da ainihin watan mutum musulmi.
Mm. Musulmi, na'am.
Kuma in muka yi la'akari da yadda ake shiga musulunci, idan mutum ya zo ya furta shahadatain kawai shi kenan.
Mm. Na'am. Sun wadata.
Sun ya shiga cikin addinin musulunci, kawai sai ya fara koyon addininsa kuma ya fara aiki.
Mm. Na'am.
To saboda haka waɗannan su ne usul wanda da su ne mutum yake shiga cikin addinin musulunci, ko da rashin su ne yake fita cikin addinin musulunci.
Mm. Mm. Yake fita, na'am. Mujarradin mu ce mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shikenan magana ta ƙare.
Shi ne sallallahu alaihi wa alihi. Saboda haka zai zamanto kenan kawai musulmi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Jininsa ya haramta, dukiyarsa ta haramta, haka nan kuma mutuncinsa ya haramta. Bai kamata wani ya zamanto kenan ya yi ta'arrudi zuwa ga wannan abubuwan ba.
Mm. Na'am.
To saboda haka zai zamanto lazim ne a fahimci wannan. Idan kuma ba a fahimci wannan ba, to za ka samu cewa za a hitar da wanda yake musulmi cikin musulunci.
Mm.
Hakanan kuma ko a shigar da wanda yake misali ba musulmi ba a cikin da'irar addinin musulunci ta hanyoyi daban-daban.
Na'am.
To kaga wannan yana buƙatar ya zamanto an fahimce shi. To wannan ɓangaren ana iya haɗuwa.
Mm.
Ana iya haɗuwa kenan, ana iya samun haɗin kai ɓangaren aƙida ta hanyar haɗuwa waɗannan usul ɗin.
Mm. Ta ɓangaren wannan usul ɗin guda uku kenan. Na'am.
Saboda haka ba magana wani zai ce to misali ya magana kan abin da ya shahi tafasil ɗin
Mm. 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 Usul ɗin.
waɗannan usul ɗin.
Na'am.
Saboda ai waɗannan usul shine yawa.
Ma'ana rarrabe-rarraben su da abin da suke ƙunsa da shi.
To tana iya
Kamar misali da kuka yi misali da cewa nubuwa kuka ce akwai imama a ƙarƙashinta da sauransu, ire-iren wannan.
yawa shine da ma misali ɓangaren abin da ya shahi sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wani sifofi ne misali suka dace a jingina ma Allah, wani sifofi ne ba su dace a jingina masa.
Mhm. Na'am. Na'am, akramakumullah.
Game da abin da ya shahi ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala, yaya suke, ake fahimtansu.
Na'am.
Wannan duk tafasil na malamai na aƙida da kuma ilmul kalam da falsafa suna wannan bahasin.
Mm. Mm. Na'am.
Hakanan ɓangaren annabta, shi misali shi annabi lazim ne ya zamanto ma'asumi ko ba lazim ba ne.
Mm. Mm.
Ko kuma wani wuri ne yake ma'asumi ba wani wuri ba ma'asumi ba ne.
Na'am.
Yana yin ijtihadi ko bai ijtihadi. Duk waɗannan tafasil abin da ya shahi sunnonin shi da ainihin watan uslubin rayuwan shi, duk waɗannan tafasil ne wanda cikinsu za ka iya samun bahasosi masu yawa sosan gaske.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Hakanan ɓangaren abin da ya shahi ma'ad, bahasin abin da ya shahi sirati, bahasi abin da ya shahi kabari, a tambayan kabari, bahasi kan abin da ya shahi misali ceto.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Duk wannan tafasil ne misali.
Tabbas.
Malamai na aƙida sun yi bahasinsu. To nan wurin ana iya samun saɓani kowa da yanda zai fahimci waɗannan abubuwan da gwargwadon bayanan da za a yi, gwargwadon dalilan da za a bijiro da wannan bayanan.
Mm. Gaskiya ne, kowa da yadda zai fahimta. Mm. Mm. Na'am. Mm.
To nan wannan zai saura kenan a cikin littafi ko ya saura a aji.
Na'am. Mm.
Irin wannan ana tattauna.
Sosai.
Ɗalibai na addini za su dinga irin wannan mubahasa.
Mm. Na'am. Kuma wannan saɓanin da yake baya fitar da mutum daga cikin musulunci.
Amma shi ne ba zai fitar da mutum
Ma damar mutum ya yi imani da wannan asalin guda uku, to shi kenan.
shi
Amma wannan saɓanin baya fitar da mutum.
ne. To saboda haka zai zamanto shi musulmi ne kuma ana iya a haɗa kai da shi a matsayin al'umma musulma guda.
Na'am. Mm. Na'am.
Mm.
wadda take ainihin watan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta yi imani da annabcin Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ta yi imani da makoma.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To wannan ya nuna mana hakikatan muna buƙatar mu fahimci waɗannan al'amura domin kauce ma duk wani abu wanda zai kawo cikas ga ainihin watan haɗin kan musulmi.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma rashin fahimtar haka shi ya kawo wannan cikas ɗin, shi ya kawo wannan matsala.
Mm.
Kuma da yawa daga cikin matsalolin da ake fuskanta a yau za mu iya ganin cewa yanzu da ka fara magana kan matsalan haɗin kan musulmi, ka wani zai zo maka da wata matsala, to kan matsala kaza menene hukuncin misali wanda yake itikadi da abu kaza.
Na'am. Mm. Sosai sosai, wanda la'alla yake rara gefen yake so ya ce ba haka ba.
Shine kaga yanzu yana cirata, yana zuwa wasu ɓangarori ne, ɓangaren abin da ya shahe tafasil ɗin wasu al'amura inda adda kwai saɓani, inda adda kwai ainihin watan bambancin fahimta, wanda kuma akan asasan shi zai iya hukunta wani.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka shi wannan addini misali ana yi ne da dalili.
Mm.
Saboda haka kowa kan abin da yake itikadi da shi daga cikin masail ko juz'iyat na aƙida yana buƙatar ya zamanto ya duba dalilin shi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda nake ga misali nan gaba za mu ishara kansu. Fatawar wani, an tambayi wani malami misali, yana daga cikin malamai na irin malaman salafiya game da wata firqa misali daga cikin firaq na addinin musulunci, musulma ce.
Na'am akramakumullah. Na'am malam. Na'am akramakumullah. Mm.
Saboda ta imani da ainihin watan usul guda uku ba shakka.
Mm.
Sai kawai sai ya nuna cewa wannan jama'a ɗin kafira ce. Saboda me? Saboda tana yin guluwi misali, ko tana itikadi da isman wasu mutane, ko kuma tana itikadi wasu mutane suna da ilimin gaibi.
Mm. Na'am.
Ya fara zanawa, to kuma an san dama da su wane ne ake, irin wanda suke ɗauke da irin wannan aƙidu ɗin.
Mm. Na'am.
To kaga misali shi bai
Mm. Masu wannan aƙidar za su fahimta kai tsaye.
shi ne, shi bai je ba zuwa ga ainihin watan waɗannan usul guda uku, sai kai tsaye iltifati zuwa ga wasu mas'aloli na daban wanda mahallin ikhtilafi ne.
Na'am. Mm. Malam, wannan shine abin da ake cewa an menene mutum ya saki tushe ya riƙe ya kama ganye ake cewa ko me?
Shi ne ya kama reshe, ka gani? Shi ne. To kaga zai zamanto kenan nan wurin, tunda nan wurin ana samun saɓani, kowa da fahimtan shi kuma kowa da dalilin shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kana buƙatar in nazari za ka yi, shine dama ai fa'idan kusantan juna. Kana buƙatar kai ka nazarci dalilin wani akan mas'alolin da yake bayani a kansu, da me ya dogara.
Mm. Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
In dalilan suna da ƙarfi shi kenan, dalilan shi ba su da ƙarfi ka bar masa da kayansa.
Mm. Mm. Sai ka bar masa nasa.
Shi ne.
Na'am.
To amma waɗannan usul ɗin guda uku suna da muhimmanci kuma sun isa a yau duniyan musulmi ya zamanto sun haɗa ainihin watan musulmi.
Mm. Na'am. Mm.
Kuma su ne tun shi ne akan waɗannan.
Akan wannan. Na'am.
Kuma wannan su ne tun asali abin da ya maida musulmi al'umma guda.
Na'am.
Shi ne abin da ya maida su al'umma guda.
Mm.
Saboda haka sauran mas'aloli shi ne, kamar misali ba za ka ji ba musulmi suna da ittifaqi kan wannan.
Ba wai a yau ba ne ba. Na'am. Mm.
Suna da ittifaqi kan wannan da dukkan ainihin watan mazhabunsu.
Na'am.
Kuma ba ni zamanin akwai wani wata mazhaba ko kuma wata firka wadda take ansa sunan musulmi wadda za ta ce misali ita ba ta yarda cewa Allah ɗaya ne ba.
Mm. Mm. Ko wata, na'am, ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulmi. Mm. Gaskiya babu, bana jin akwai.
Ka gani? Ko ta ce misali ba ta yarda da annabcin manzo ba sallallahu alaihi wa sallam, ko ta ce ba ta yarda da ranar kiyama ba.
Mm. Mm. Ranar kiyama ba. Na'am.
Ka kai tsaye musulmi suna itibarin wannan ta hita daga ainihin watan da'ira na addinin musulunci.
Na'am.
Amma sauran mas'aloli suna nan daban, kuma mahallin bahasi ne da bincike da istidlali.
Mm. Mm. Mm.
Abin da ka gamsu da shi shikenan, abin da ba gamsu da shi ba shikenan.
Mm.
To wannan shine yana buƙatar ya zamanto kenan mun fahimci wannan.
Na'am. Mm.
Sannan game da abin da ya shahe mas'alan haɗin kai, saboda al'amari ne wanda yake na da haɗin kan musulmi, musamman haɗin kan musulmi yana da muhimmanci sosan gaske idan mun duba irin yanayin da yau duniyar musulmi da musulunci suka samu kansu a ciki.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Ta tsinci kanta a ciki. Gaskiya ne malam.
Ka gani?
Mm.
Kamar yanzu in muka ɗauka wajen waɗannan usul ɗin, misali ɓangaren abin da ya shahe wahdatul aqida.
Mm.
Mu ɗauka kan cewa misali ɓangaren wasu majalata ne wanda adda wasu ɓangarori ne adda kwai wanda ta hanyar su musulmi suna iya su haɗa kai, ko da a mustawan rayuwarsu na duniya kaɗai, ya zamanto sun rayu cikin aminci sun rayu cikin izza da ɗaukaka.
Mm. Mm. Ko don maslaharsu ta duniya kaɗai.
Ko don wannan kaɗai.
Mm.
Za mu ga cewa akwai abu usul da yawa wanda suna iya su haɗu.
Na'am.
Kan ɓangaren abin da ya shahe wahada ta siyasa. Suna iya zamanto kenan suna da siyasa guda ɗaya rak wadda za ta kiyaye masalih na musulunci da na musulmi.
Mm.
Kuma za ta tunkuɗe dukkan wani mafsada wanda zai taɓa musulunci ko musulmi a duk inda yake a cikin wannan duniya ɗin.
Mm. Na'am.
Suna iya zamanto suna da wannan siyasa.
Mm. Ƙwarai. Sosai. Kuma malam, a daidai wannan gaɓar ma'al asaf la'alla za ka iya ganin wanda su ba musulman ba su za su iya su haɗa kansu akan wani abu wanda yake da ya haɗa su ɗin za a iya cewa.
Shi ne abin mamaki, shi ne abin mamaki. Kuma suna ganin amfanin haka kan cewa su waɗannan suna nan suna amfanuwa da haka ɗin.
Na'am. Mm. Sosai. Suna amfanuwa da shi. La'alla ka ga akwai irin ma sojoji na taron dangi tsakaninsu da wasu abubuwa dai makamantan waɗannan.
Shi ne, ka gani?
Tare da cewa su ma ɗin sun saɓa a tsakaninsu.
Ko ɓangaren Ahsantum.
Bal ma wataƙila ma ba addini ɗaya ba ne ya haɗa su.
Shi ne,
Wancan maybe ko Bayahude ko Banasare ko kuma Bamajuse, ga su nan dai mabambanta.
ka gani? Ka gani? Asasan ba su itibarin ma addini.
Mm.
Amma dai wannan maslahan da suke da shi a duniyance ya haɗa su.
Mm. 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 Ƙwarai.
To ko a wannan mustawan za ka samu cewa musulmi ba su ɗaukan darasi.
Mm. Sosai. Ƙwarai. Sosai. Mm.
Haka nan ɓangaren abin da ya shahe wahada iktisadiyya.
Mm.
Zamanto musulmi suna da haɗin kai ɓangaren abin da ya shahe tattalin arziki.
Mm. Na'am.
Wannan yawan da suke da shi
Mm.
fiye da miliyar a duk duniya.
Na'am.
Wannan ya kamata ya zamanto ya maida su wata ƙuwwa iktisadiyya wadda take dole duk zai zamanto kenan duk wani wanda zai nemi mafaka ma sai dai ya nema a ƙasashen musulmi.
Mm. Gaskiya ne malam. Mm. Mm. Sai dai jingina, gaskiya ne, sai dai jingina gare su.
Ka gani? Yanzu abin mamaki, abin takaici, yanda duniya ake neman mafaka a cikin ƙasashe wanda suke ba na musulmi ba.
Mm. Na'am.
Musulmi yake neman mafaka a cikin ƙasashe wanda suke ba na musulmi ba. Wannan ba abin kunya ba ne ga musulmi.
Wal-iyazu billah. Mm. Gaskiya ne.
A duba ganin da al'umma suke wahala, suke ribibi.
Mm. Kuma shi wataƙila ya bar ƙasar tata, shi ƙasar musulmai ne ya bari.
Shi ne dama.
Zai tafi kuma wani waje maybe ya nemi mafaka a ƙasa wadda take ba ta musulmai ba.
Ka gani, ka gani. To duk saboda rashin haɗin kan musulmi wannan janibin.
Mm.
Wato su in ka tsaya ka auna al'amarin musulmin zai baka mamaki sosan gaske. Kamar mutanen da ko a mustawan duniyansu ma sun kasa ɗaukan wani mataki wanda ainihin watan zai gyara duniyansu.
Na'am. Mm. Mm.
A mustawan duniyansu ma.
Na'am.
Kamar la'akalla su hita cikin talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci a duniyance ma misali.
Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Amma misali a ƙasashen musulmi sai ka ji ana magana ana yunwa misali.
Mm.
A ƙasashen musulmi sai ka ji ana maganan ana neman taimako misali.
Mm. Kuma dai musulman ne, ƙasar tasu ce, su ɗin ne kuma.
In musulmin ne shi ne.
Mm.
To haka abin akwai mamaki sosai amma yawan da suke da shi a mustawan su a duniya ya kamata ya maida su ƙarfi na tattalin arziki wanda al'amuran bai kasance haka nan ba.
Na'am. Mm.
Hakanan ɓangaren abin da ya shahe harkar tsaro suna ya zamanto suna da ainihin wato haɗin kai wannan ɓangare na tsaro.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Ya zamanto duk inda musulmi yake yana cikin aminci.
Mm.
To amma yanzu a duba ga misali yanzu amma yanda ake tozartar da musulunci ana neman ma yaɗa shubuhohi a cikin ƙwaƙwalen wanda suke ba musulmi ba kan cewa duk inda ka ga talauci da cututtuka da tashin hankali to inda musulmi suke ne.
Mm.
Kuma ba wani abu ne ake son a hara shi addinin musulunci ɗin ne ya zamanto an hana waɗanda ba musulmi ba shiga cikin musulunci ɗin ta hanyar nuna musu kan cewa shi wannan abin babu wani abin ɗauka cikin shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Talauci ne, cututtuka ne, ta'addanci ne da yaƙe-yaƙe tsakaninsu.
Ƙwarai. Mm.
Saboda haka babu wani abin da za a ɗauka.
Gaskiya ne. Za a ɗauka a ciki. Kuma ya zama cewa an nisanta su abin da Allah ya girmama su da shi na musulunci ɗin, ya zama an nisanta su daga wannan.
Shi na musulunci shi ne. To kaga wannan zai zamanto wane ne muƙassir cikin wannan al'amarin?
Mm. Na'am, akramakumullah.
Musulmi ne. Ka gani? Zai zamanto kenan ba su sauke nauyinsu ba a waɗannan janibobi har ma yana son ya zamanto ya taɓa musulunci.
Mm. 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 Mm.
Su kan ya gama taɓa su saboda ba abin da suka gani na amfani cikin rayuwansu sakamakon wannan.
Na'am. Gaskiya ne. Sosai. A cikin rarrabuwarsu ɗin.
Shi ne.
Na'am.
To amma game da abin da ya shafi addinin musulunci yana son ya hana ainihin wato Wasu fahimtar addinin musulunci ko kuma shiga a cikin shi.
Mm. Mm. Na'am. To akramakumullah.
So,
Za mu je hutun ƙanƙanin lokaci. Allah Ubangiji ya gyara mana ya kuma haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya.
to kuma lokaci ya ilahi amin, ilahi amin, insha Allah.
To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da mu a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na magabata annabawa tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Lokaci yayi da za mu je hutu, wanda idan mun dawo ne kuma insha Allahu ta'ala kuma masu kallon mu za ku iya kira domin ku ba da taku gudunmawar ta fuskacin bugo waya ko tambaya ko kuma abin da ya kama da haka. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na magada annabawa. Kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, lokaci ne wanda za ku iya kira domin ya zama kuma kun yi musharaka a cikin wannan shiri namu. Akarmakumullahu, mun sake waiwayowa insha Allahu ta'ala kafin ya zama mun samu kira.
Ina kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi,
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
za su iya su haƙaƙar da abubuwa da yawa sosan gaske.
Mm.
Kuma wannan yana ƙara nuna mana muhimmancin shi kan cewa a mustawansu, a mustawan duniyansu suna iya su haƙaƙa abubuwa da yawa, haka nan a mustawan lahiransu.
Na'am. Na'am.
To kuma ma'al asaf sai zamanto ba a samu tawfiki ba wannan janibin.
Mm.
Ya zamanto muna ganin ko a mustawan kamar isharar da kai ɗazu kan cewa misali su wanda suke ba musulmi ba ne kuma ba ma wani addini ya haɗa su ba, amma maslaha na rayuwa ya haɗa su, sun iya haɗa kansu kuma sun iya kaiwa zuwa ga nata'ij masu muhimmanci a cikin wannan rayuwa ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Me yasa musulmi, tunda misali akan cewa ita hikma, alhikmatu dalatul mu'min
Mm. Na'am.
ainama wajadaha fa huwa ahaqqu biha, hadisi ka kenan duk inda ka ga wani abu wanda zai iya zamanto ya amfane ka, za ka iya kai misali kai ka ɗauka kuma ka amfana da shi, madama bai sa ma addinin ka, bai sa ma shari'a ba.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mutum ya ɗauka. Na'am, ya yi aiki da shi. Na'am. Shari'a ba.
To kaga kenan nan wurin musulmi sun yi sakaci sosan gaske, wanda kuma ya kamata akan wannan sakacin ya zamanto a ko da yaushe suna tunanin hanyoyin hita daga cikin irin wannan yanayi ɗin shine.
Gaskiya ne wannan. Mm. Mm. Cikin wannan matsalar. Na'am.
Saboda haka wannan bai duban misali menene aƙidanka ko kuma menene mazhabanka.
Mm.
Ma daman kai musulmi ne, misali kana da waɗannan haƙƙoƙi a mustawan misali siyasa, a mustawan tattalin arziki, a mustawan tsaro.
Mm. Mm.
Za ka samu cewa ana iya a samar da wani tsari wanda zai kasance cikin amfanin musulmi
Gaskiya ne.
kuma zai warware da yawa daga cikin matsalolinsu a mustawan tarbiyya, haka nan kuma a mustawan kiwon lahiya.
Mm.
Za ka samu duk ana iya samar da tsari a duniyance wanda ya keɓance al'umman musulmi a duk inda suka samu kansu, kuma kowa zai iya zamanto kenan ya amfana da wannan tsari ɗin.
Mm.
Amma za ka samu cewa ba a yi ba.
Na'am.
To saboda haka su ko da yaushe asalin da suka ɗoru a kan shi maƙiya na addinin musulunci, asalin farriq tasud.
Mm. Na'am.
Wannan yanayin da aka samu a cikin musulunci bai samu, ba a same shi ba haka kawai sagaga.
Mm. Na'am.
Wani abu ne wanda yake dama an tsara shi, kuma an yi amfani da wasu musulmi sawa'an sun sani ko ba su sani ba wurin haƙaƙar da wannan hadafi na maƙiya.
Mm. Tsararren abu ne kenan. Mm. Na'am.
Kuma dukkan al'ummar da aka rarraba bayan da za a zama wannan al'ummar ta ci nasara.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm. Na'am. Wato malam, yanzu da kuka yi magana akan cewa an yi amfani ne da wasu ɓangare na al'ummar musulmi, sai nake tuna irin wanda za ka ga kamar yanzu sai ka ga suna irin magana akan cewa haɗin kai ko bai kamata ba, ko ta ya za a zo a ce a haɗa kai.
Na'am.
To kaga ire-iren waɗannan kamar su ma ɗin a yanzu suna yin aiki ne wa su irin waɗannan mutanen waɗanda suke su ba musulman ba, kuma su ne dama suka assasa wannan irin saɓanin wanda yake a cikin al'ummar musulmi.
Shine ka gani? Shine. Na'am, na'am. Lalle da ka ji irin waɗannan bayanai wanda suke hana musulmi su haɗa kai, kana fahimtar cewa kawai Ainihin wato lasifika ne ko baki ne na ainihin wato maƙiya.
Mm. Mm.
Sawa'an shi wanda yake faɗi ya sani ko bai sani ba. Yana musu aiki ne.
Mm.
Yana musu aiki ne kuma yana haƙƙaƙa ahdaf ɗinsu ne kuma yana cutar da musulunci.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ya sani ko bai sani ba.
To malam, misali mai kyau, baki ne na maƙiya.
Shi ne, ka gani?
Na'am. Shi dai yana cikin ku amma kuma ina da muryar maƙiya yake magana.
Bi shi ne, ka gani? Duk lokacin da musulmi za su kusanci juna za ka ga ya bayyana. Ba zai taɓa barin ainihin watan hankalin musulmi ya koma zuwa ga abin da ya shahi haɗin kai ko kuma kusantan juna ba.
Mm. Mm. Na'am.
Yana ganin wannan abin ana ɗaga wannan magana ɗaya yana ganin to kamar ma musulunci ne ake son a ɓata.
Na'am.
Shi tamama yana ganin wannan bai daga cikin maslahan musulmi da kuma musulunci. Alhali saboda maslahan shi ne shi ko kuma saboda ta'assubancin shi na ainihin watan mazhabi na ido ruhe yake waɗannan tasarrufat ɗin.
Mm. Na'am.
To ko kuma ya sani ana amfani da shi misali da ko da yawa wanda aka ɗauke su aiki.
Mm. Na'am akramakumullah.
Ko da da unwanin misali tun da su shi maƙiyi misali ba zai bayyana maka ba lokaci guda ya ce maka ga hadafin shi.
Gaskiya ne. Mm. Ko kuma ba zai fito ma ƙarara ma ya nuna ma cewa shi maƙiyi ba ne ba ko yana ya saɓa wa abin da kake a kai.
Shi ne zai gwada maka ma kan aƙidarka yake. Zai iya gwada maka ma ya fi ka tsanani, ya fi ka kishin.
Mm. To malam, muna da kira akan layi.
Okay.
Na'am, afwan malam.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Malam, da fatan an lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ya malam, yana lafiya ko?
To alhamdulillah, malam yana lafiya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tabbatar da malaman masu faɗa gaskiya.
To amin ya rabbi.
Allah kuma ya haɗa kan mu albarka Annabi Rasulullahi, Allah ya haɗa kan mu gaba ɗaya.
Ilahi amin ya Rabb.
Amin, amin ya rabbi.
Sunana DSC Abubakar, ina waya daga Lagos Interpol.
Na'am, Malam Abubakar.
Masha
Na kirawo Ubangiji Allah ya ƙara malam lafiya. Allah kuma ya ƙara wa jagoran shi ma lafiya, Allah ya haɗa kan dukkanin al'ummar musulmi.
Amin ya rabbi.
Wannan bayani da malam yake a gaskiya, akasarin shugabannin musulmi suke haɗa kawuna kuma suke cutar da ɗan uwan musulmi da suke cutar da mu da dama a cikin su.
Ilahi ya Mm.
Ubangiji Allah ya gana da su, Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya.
Ilahi amin ya Rabb.
Ilahi ya rabbi.
Ilahi amin ya Rabb.
Na'am. To la.
Na gode, a huta lafiya malam.
Masha Allah. Godiya, Allah ya saka
Allah
Na'am, insha Allah.
alheri insha Allah.
mai da malam gida lafiya.
Insha Allah.
Masha Allah. To zahiri wannan kamar fatan alkhairi ne yayi da kuma wato gaisuwa zuwa gare ku akramakumullah.
Eh na'am, masha Allah. Okay. Allah ta'ala ya saka alheri.
To amin ya rabbi.
Tabbata mana.
Na'am.
Kenan kamar yadda muke bayani kan cewa a wani lokaci wanda zai yi hito maka a matsayin aƙidan ku guda ko ma nuna ya gwada maka ma ya fi ka kishin aƙidan da kake a kai.
Mm. Mm. Na'am.
Zai zamanto maƙiyi ne na ainihin watan addini kuma yana son ya biyo ta hanyan ka ne domin ya yi amfani da kai wurin ainihin watan raba kan musulmi.
Mm.
Zai zamanto a koda yaushe maganganu waɗanda suke tada fitina kuma wanda suke kawo ɓaraka tsakanin musulmi su ne abin da yake irshadi a kansu kuma yake buƙatan a dinga bayani a kansu.
Mm. Mm.
Kuma zai taimaka da duk abin da yake ganin yana iya taimakawa kan dukiya, kan abin da ya shafi littattafai, madiyan wa ma'anawiyan duk zai taimaka ganin cewa an yi wannan aiki ɗin.
Mm.
To wannan shi ne.
Da duk ƙarfinsa. Mm.
Saboda haka basiran mutum zai iya fahimtar da shi cewa menene maslaha na musulunci. Saboda da yawa matsalar da ake samu kamar da muka yi ishara tun farko kan cewa me yasa mafi yawa ake shiru kan wannan al'amarin kuma tare da cewa yana da muhimmanci, yana da gayan muhimmanci kuma a kowane zamani kuma musamman a wannan zamanin.
Na'am akramakumullah. Mm. Na'am. Mm.
Muna ganin yadda a duk duniya ainihin watan musulmi yanayinsu ya kasance da ake raunata su kuma ake ƙoƙarin ya zamanto an ci zarafinsu kuma an mamaye dukiyansu, an danne su.
Mm. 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 Tare da duk abin da aka yi musu ɗin ma hakan bai isa ba.
To shi ne. Amma za ka samu cewa mutane suna kaucewa saboda me? Saboda musamman kuma wanda suke kaucewa ko malamai ko kuma jagorori na addini.
Mm. Na'am.
Na'am, wasu suna fahimta kuma sun fara fahimta kuma an fara kira zuwa ga wannan kuma an fara kusantan juna.
Mm.
Saboda haka wannan aiki ne mai kyau, ana sama irin wannan aiki albarka.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To amma za ka samu wasu suna yauwa, wasu suna kaucewa kuma su wanda suke kaucewa ɗin saboda maslahansu ne.
Abin yabawa ne wannan sosai.
Dama duk lokacin da mutum ya dubi maslahan shi bai dubi maslahan musulunci ba, to zai samu matsala.
Mm. Na'am.
Ba za ka same shi ba yana ta'ayidin irin wannan tunanin, ba za ka same shi ba kuma yana taimakawa wurin injazin irin wannan ayyuka ɗin da kuma kai su zuwa ga ainihin watan nasara.
Mm. Na'am.
Za ka samu cewa yana kaucewa saboda shi yana kallon hadafin shi ne. Alhali musulmi ya kamata ya zamanto maslahan musulunci shine gaba ga komai.
Gaskiya ne.
To da shi wannan musuluncin kaga baya kallon misali launin fatan mutum, baya kallon ƙabilan shi, baya kallon wace ƙasa ne yake.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
In dai musulmi ne to shi ɗan uwa ne.
Mm. Mm. Inna akramakum indallahi atqakum kawai.
Ka gani? Ka gani? Saboda haka zamanto ɗan uwa ne, innamal
Mm. Mu'minuna ikhwa.
ikhwa.
Na'am.
Ka gani? To saboda haka wannan ƴan uwantakan shine musulunci yake kallo, kuma kiyaye shi ta hanyar haɗin kai, ta hanyar girmama juna da tausaya ma juna da taimakon juna da son ma juna alkhairi.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am akramakumullah.
Wannan shine zai mai da wannan al'umma abu guda.
Na'am.
Sannan kuma duk abin da zai cutar da shi addinin musulunci ɗin ya zamanto mutum ya kauce masa.
Mm.
Kada ya zamanto mutum ya da ta hanyar shi ne addinin musulunci zai cutu.
Gaskiya ne malam.
Sawa'an misali jahilcin shi ne zai sa addini ya cutu, ko kuma bayanan da zai dinga yi ne zai sa addinin musulunci ya cutu, ko kuma hidimomin da zai yi dinga yi ne zai sa addinin musulunci ya cutu.
Mm. Mm.
Ya kamata ya zamanto ya dakatar.
Na'am.
Duk abin da zai cutar da musulunci da musulmi to ya kamata musulmi ya nesa da shi.
Mm. Mm. Kowane irin nau'i ne.
Bai shi ne.
Mm.
Saboda haka shi ne abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ishara game da abin da ya shahe ita wannan al'umma, kan cewa ita al'umma ce wadda misali ya zamanto kenan duk musulmi sun kuɓuta daga ainihin watan cutarwanta.
Mm. Mm. Na'am.
Wato al'umma ce wadda take kamar inda Allah ta'ala ya sifanta manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a farkon ƙaho wannan al'umma ɗaya yana cewa ruhama'u bainahum, kan cewa su akwai tausayi, akwai rahama tsakaninsu.
Mm. Alihi wasallam. Mm. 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 Na'am.
To haka ya kamata ya zamanto kenan musulmi sun kasance a ainihin watan rayuwansu na duniya, kuma ya zamanto sun kusanci juna.
Mm.
Ko kuma misali musulmi wanda mutum ba zai zamanto ba kenan ya haƙaƙar da kammalallen imani sai ya so ma kanshi, sai ya so ma ɗan uwanshi abin da yake so ma kanshi.
Na'am. Mm. Abin da yake so kansa, na'am.
Ka gani? To kaga kenan duk yana nuna mana shi addinin musulunci ɓangaren ƴan uwantaka da kuma son juna da girmama juna, ka wani lokaci da ma isar ka fifita wani a kan kanka.
Mm. Na'am. Mm.
Don koyarwa na addinin musulunci da ƙanƙan da kai da mudara suna nan buhusun akhlaq suna da yawa sosan gaske game da abin da ya shahi mu'ashara, zamantakewa tsakanin.
Na'am. Mm. Na'am. Tsakanin musulmai.
To yanzu abin takaici, har ma yanzu misali za ka samu daga wasu ƙasashen waje misali za a zo a ƙasa, ina nun kenan ƙasashen da ba na musulmi ba.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
Wasu za su zo da unwanin masana, da unwanin masu tunani, da unwanin wayayyu, wanda za su zo misali da cewa bayanin wahdatul adiyan misali, haɗin kan addinai.
Mm. Mm. Tabɗija, babban magana.
Su tana ba su iltizam ma da addini, ba su da addini kwata-kwata.
Mm. Wato addinai, haɗin kan ma addinai baki ɗaya.
Yawwa, amma suna son su ɗauko ainihin watan dukkan addinai zamanto sun haɗu sun zama abu guda.
Mm. Na'am.
Ta yanda zai zamanto kenan babu wata karahiyya, babu abin da suke kira saƙafar karahiyya. Kuma galiban musulunci suke hara da wannan
Mm. Na'am. Da wannan fikiran nasu.
istilahin cewa musulunci yana da saƙafa na karahiyya, watan ƙin mutane.
Na'am.
Watan duk wanda yake ba akan addinin shi yake ba, to za ka same shi yana ƙin shi, yana adawa da shi, kuma sannan yana iya ganin zai iya yaƙe shi.
Mm. Mm.
Gwargwadon su abin da suka fahimta ƙira'an da suka yi ma addinin musulunci, ba lallai ba ne ya zamanto sun yi ƙira'a wadda take ingantatta, wadda ta yi daidai da ƙira'a na haƙiƙa na ainihin watan musulunci.
Na'am. Mm. Na'am akramakumullah.
To saboda haka za ka samu su suke zuwa misali da irin wannan unwanin. Ko wani lokaci ba ma binnan wahdatul adiyan ba, suna zuwa ɓangaren abin da ya shahe wahdatus saqafa misali.
Na'am.
Ya zamanto mutane sun haɗa saƙafa mutane daban-daban suke da sakafofi daban-daban ya zamanto sun iya rayuwa.
Mm.
Wato in suka zo da wani abin da istilahin da yanzu aka ɗauko yawa
Ma'ana dai su saisaita, kowa ya saisaita nashi a haɗu dai a iri ɗaya za a ce ko yadda zai zama ba a cutar da wani ba.
shine suna cewa at-ta'ayushu silmi.
Mm.
Ya zamanto ina da bambanci da kai a addini ko kuma ina da bambanci da kai a mazhaba ko a aƙida ko a wata sakafa. To ko kuma muna da bambancin ƙabila da kai. Ya zamanto muna iya zamanto mu rayu tare ba tare da wani ya cutar da wani ba.
Mm. Na'am. Mm.
To misali shi irin wannan tunanin ya kamata ya zamanto mubadaran daga ainihin watan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Amma za ka samu wani wanda zai hito daga waje ko daga America shine ko daga yamma ya zo irin wannan bayanai.
Mm. Shi ba musulmin ba ma. Mm.
Kuma saboda yana da abin duniya zai iya tattara misali malamai na addini kuma ya ce ga aikin da yake son a yi.
Mm. Na'am. Mm.
A wani lokaci har abin da ya shahi ma tsarin iyali a cikin addinin musulunci za ka samu cewa za su zo da wannan kan cewa za su gwada musulmin da ya kamata su tsara iyali.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Ma'ana kamar irin taƙaita iyali kenan.
Taƙaita haihuwa ko kuma sa tsari cikin haihuwa za su gwada musulmi.
Na'am, na'am. Mhm, na'am.
Da wani misali shine da wani misali shi musulmi bai iya ba su suka iya.
Ga yadda ya kamata musulmi ya rayu. Na'am. Mm, su suka sani, su suka iya.
Kuma yanzu za su zo tunda suna da abin duniya su ɗauki malamai su taimaka musu da sauransu irin wannan.
Mm.
To duk wannan kana ganin sakacin da musulmi suka yi, babu wani tsari, babu wani nizami wanda suka assasa a mustawan siyasa ko a mustawan tattalin arziki ko a mustawan tsaro ko a mustawan tarbiyya ko sakafa ko kiwon lahiya wanda zai iya zamanto kenan ya maida su al'umma ta ainihin watan abin koyi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma ya zamanto wani yana sha'awan addinin su ko yana sha'awan kasancewa tare da su ko ma ya yi sha'awan zuwa a ƙasashen su.
Na'am.
Wannan sakacin da suka yi don shi ne ya samar da wannan abubuwan, kuma dole yana buƙatan sai sun koma ma asali saboda saɓanin asali ne.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka shi haɗin kan al'umman musulmi asali ne.
Mm.
Dole sai an koma ainihin watan wannan asalin. Wannan rarrabuwan da aka yi shigowa da shi ne aka yi. Akwai awamil da dama wanda suka haifar da rarrabuwar musulmi da nan gaba za mu ishara a kansu, kuma da hanyoyin gyaran su da kuma mu'alaja ta yadda za a koma ma ainihin watan asali kuma ya zamanto an fara ganin nata'ish.
Na'am. Mm. Mm.
Amma ba shakka musulmi duk lokacin da suka yi wani taku zuwa gaba wurin haƙaƙar da wannan hadafin suna ganin amfanin wannan taku ɗin.
Na'am akramakumullah. Mm. Mm. Gaskiya ne malam.
Duk lokacin da kuma suka kasa haƙaƙar da wani abu, to suna cutuwa kuma suna ganin wannan cutuwan a cikinsu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka lazimi na buƙatan a ba wannan al'amarin muhimmanci
Mm. Ma'ana dai yana yin tasiri wannan duk yadda aka ɗan taɓuka wajen a ga cewa an kusantu ɗin an haɗa kai, wannan yana yin tasiri sosai.
shine ka gani za a ga tasirin shi ba shakka. To kuma abin da su maƙiya ba su so kenan.
Mm. Na'am.
Ka gani? To kuma abin da shi wanda yake maƙiyanka da ba zai so ya zamanto ba ka haƙaƙar da wani abu ko a mustawan duniya ɗin ma.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ma'anta
Musamman abin da yake ganin zai zama masa barazana ne shi a gare sa.
shi ne ƙwarai. To haka kenan yawan musulmi zai zamanto yawa ne kawai na wal billah wanda yake kaman ba zan ci bai da amfani ba, amma bai iya haƙaƙar da abin da ake hankoron ganin cewa ya haƙaƙar ba.
Mm. Bai da. Mm. Na'am.
Saboda haka dole ne zamanto an ba irin wannan bahasosi muhimmanci, kuma kowane musulmi ya ji cewa shi a ɓangaren shi ba za a samu matsala ba game da abin da ya shahi rarrabuwan kanun musulmi.
Mm. Na'am akramakumullah.
Amma a gani misali kowane musulmi a ɓangaren shi yana sa'ayi domin ganin cewa ya kusanci ɗan uwan shi musulmi.
Mm. Ya kusanci ɗan uwansa, na'am.
To wani lokaci za ka samu al'asaf mutum zai iya kusanta wanda yake ba musulmi ba,
Mm. Na'am.
amma ba zai kusanci ɗan uwan shi musulmi ba.
Gaskiya ne. Kuma malam, abin da kuka yi ishara gare shi ɗin nan, wannan usulus salasa ɗin nan suna da matuƙar muhimmanci ya zama kowane musulmi ya saka wannan a cikin wato cikin tunaninsa, ya zama masa kamar ƙa'ida na cewa misali in dai wannan mun haɗu da shi cewa yana kaɗaita Allah, ya yarda da cewa annabi shine wanda Allah ya aiko, sannan kuma ya yarda da cewa akwai makoma, to iya wannan ya ishe shi ya zama na cewa dalili ne wanda zai kusantu zuwa ga wannan wanda yake da wannan itikadin.
Na'am. Sosan, sosan gaske. Shi ne. Na'am. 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 Sosan gaske. Wannan kuma shine abin da malamai suka yi ittifaki a kan shi, kuma ba wani wanda yake da ja a kan wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Duk wanda yake wanda za ka ji cewa yana magana wani abu daban, to wajen waɗannan usul ɗin ne.
Gaskiya ne.
Kuma asali ne na Alkur'ani me shi ne.
Ya bar asali ne kawai ya tafi yana rara gefe, yana nemo wasu abubuwa na dalili wanda yake ba la'alla za ka iya cewa ma ba ansasshen dalili ba wataƙila.
Ka gani? Shi ne.
In dai akan batu ne na fitar da wani daga cikin da'irar musulunci.
Ka gani? To kuma ɓangaren ma abin da ya shafi sauran usul wanda misali wasu mazahib suka kaɗaita da shi ko wasu firƙa suka kaɗaita da shi, za ka samu cewa ba lallai ba ne ya zamanto dalilan da ake bijirowa ya iya gamsar da kowa da kowa.
Na'am akramakumullah.
Misali wani ya ji dalilan amma bai gamsu ba.
Gaskiya ne malam.
Shi malami ne, masanin addini ne, ya ji dalilan da ka bijiro da shi akan asalin da ka kaɗaita da shi amma bai gamsu ba.
Na'am.
Ba za ka ɗauke shi ba kan cewa shi maƙiyin wannan asalin ne, ya ma hita daga cikin addini ko ran ƙiyama wuta zai je.
Na'am.
Kana buƙatar ya zamanto ka yi lihazin waɗannan usul ɗin wanda su ne asalin addinin.
Na'am akramakumullah.
Ka gani? Kuma wannan shine abin da ya mai da al'ummar musulmi abu ɗaya.
Na'am akramakumullah.
Na'am.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi malam.
A lokaci ya mana halinsa, masha Allah.
Kusan lokaci yayi wanda ya kamata ya zama mun karkare wannan shirin namu.
To masha Allah. To masha Allah.
Sai dai kafin nan malam, akwai wani saƙo wanda mai saƙon yake cewa don Allah a tura mana da waƙoƙin Abu Ismail daga Ibrahim Badamasi Kano. To wannan waƙa yake so a tura masa.
To.
Da fatan masu kula da wannan ɓangaren idan Allah ya sa sun ji sai ya zama sun duba insha Allahu ta'ala. To masu kallon mu masu daraja, lokaci ya yi mana wanda za mu karkare wannan shirin namu kamar yadda kuke gani. A madadin gidan TV na Alwilaya Hausa da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.